Barkanku da zuwa Jaruma Novel TV. Ku danna mana subscribe, kana ku danna mana ƙararrawar sanarwa daga zarar mun ɗaura shi. Kada ku manta, ku danna like, comment da kuma sharing. Mun gode.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mazinata ne kashi na 7. Fatima, ɗazu bayan fitar ku da Ibrahim, husband to be ya zo gun Abba, ba ku haɗu ba, cewar Saudat bayan ta dawo daga aiki. Anti, za mu haɗu da shi ne wata rana insha Allahu, cewar Fatima tana murmushi. Aryan ya kammala abin da ya kawo shi kuma bai sake zuwa gidan su Saudat ba sai da ya bi ta gun aikinsa, a can suke magana. Ko da ya zo Kano, batun zuwa nema masa auren Saudat ya yi wa iyayensa, inda mahaifansa bai yi ƙasa a gwiwa ba ya tada mutanen da za su ji maganar. Sun samu tarba ta mutunci daga mahaifin Saudat, inda aka tsaye da lokaci sati 2 masu zuwa. A taƙaice dai ba su baro garin ba sai da suka biya har sadaki da kuɗin kayan lefe duka. Saudat tsabar farin ciki yini ta yi tana kuka, ko da wasa bata kawo Aryan zai aure ta ba, sai gashi komai ya zo mata cikin ruwan sanyi. Aryan bai sake zuwa Kaduna ba sai dai waya da suke yi da amarya, saboda neman Fatima da yake yawan fita yi. Duk jikinsa yana bashi tana kusanto shi, shine yasa ya ƙara zage dantse fita neman nata. Komai da Saudat za ta buƙata Aryan ya saka shi a gidansa, babu abin da bai sa ba, sannan gidan an masa gyare-gyare da yawa. Hakan ne yasa gidan ya shiga ɗaukar ido ta ko ina. Ita kuwa Saudat ta dage da gyaran jikinta, duk da ta san Aryan ya san ita ba budurwa bace ba, amma tana son burge shi. Shi yasa ta nemo duk abubuwan da ya kamata ta yi don ta gyara jikinta. Bata ɓoye wa mai mata gyaran ƙamshi komai ba game da kasancewarta ba budurwa ba. Haɗin sabon amarci ta mata na musamman. Ba abin da ya ba Saudat mamaki shine ganin yadda aka cika mata jaka da kaya, amma a farashi mai sauƙi. Hakan ne ya sa ta yi sha'awar karɓar lambar ta don a gaba, saboda ta shaida mata a Kano take yanzu. Biki ta zo Kedi, shi yasa ma ta same ta a garin nasu, kuma duk inda take kayanta na gurin. Saudat ta mai da hankalin amfani da magungunan da za su dawo da martabarta. Aryan bai sake bi ta kan likitan nashi ba. Hayaniyar bikinsa ta sa ya mamanta da cewar ya buƙaci ya je shi. Dubban mutane suka shaida ɗaurin auren Saudat da Dr. Aryan, irin farin cikin da ma'auratan ke ciki ba zai misaltu ba. Ana gama ɗaurin auren mahaifin Aryan ya ba da ita a tafi da ita, dan tun jiya suka yi nasu taron dan a sauƙaƙa ɓangaren angwaye. Fatima da Saudat sun ci kuka kamar ba gobe. Anti, shikenan zaki koma Kano ki bar ni anti, ya zan yi ni kaɗai a nan, cewar Fatima tana kuka kamar ranta zai fita. Ki yi haƙuri ƙanwata, mama na za ta riƙe ki amana, da zarar kuma na yi wata guda a can zan sa mijina ya zo ya ɗauko mini ke kawo ki can. Kin ji ko, cewar Saudat ita ma tana kuka. Da ƙyar aka ɓamɓare su aka sa Saudat a mota aka tafi da ita ɗakin mijinta, yayin da Fatima kuma aka shiga da ita gida tana kuka kamar za ta mutu. Ko kaɗan ranar Fatima bata rintsa ba, kwana ta yi kuka don tana matuƙar son Saudat ɗin bisa taimakon da ta yi mata, wanda ba don ita ba da yanzu bata san halin da take ciki ba. Sai da maman Saudat ta yi da gaske sannan Fatima ta daina kuka. Amarya ko an isa gidanta lafiya, kowa sai yaban gidan yake yi. Dan ba ƙarya dukiya ta yi kuka a gidan. Yan kai amarya sai washe gari suka juyo bayan an kama komai na al'ada. Aryan zaune da abokanansa, wayar shi ta yi ƙara. Likitansa ne. Bayan sun gausa ne Aryan ya ce, "Sorry doctor, gani nan zuwa office ɗin naka yanzu. Wallahi gaba ɗaya na shiga busy ne, ka san na yi aure." "Aure kuma Aryan? To shikenan, ko ma menene ka zo dai," cewar likitan. Excuse ya ɗauka kun abokanan nashi suka raka shi ɗaki ya wuce asibiti kai tsaye. Bayan sun gaisa da likitan ne Aryan ya ce, "Doctor, ɗazu a waya na ce na yi aure, na ji kamar kayi mamaki. Ko dai matsala ta ta kai matakin da ba zan iya yin aure ba ne ba?" "Ba haka ba ne Aryan, komai dai ina ganin kawai dai ina ganin kyautuwa yi ka fara neman lafiyarka kan ka yi auren, tunda dai ka san ai dan ku kasance tare da iyalinka aka yi auren." Shiru Aryan yayi yana tunanin jikin shi duk yayi sanyi. Zuwa can dai ya ce, "To doctor, yanzu me abin da ya kamata? Ko mu je a auna ka yanzu dan mu tabbatar da abin da ya dace?" Aryan bai musa ba, haka aka tafi da shi ɗakin gwaji dan auna lafiyar jikin shi. Bayan an kammala ne doctor ya dube shi tare da cewa fuska babu walwala, "Aryan, ka yi haƙuri. Gaba ɗaya yanayin halartar gabanka ya mutu. Ba na jin akwai wani magani da zan iya baka da zai sa ya dawo in dai ba hukuncin Allah ba." Cikin tsananin firgici Aryan ya dubi likitan ya ce bakin shi na rawa, "Dakto, jiya ne aure fa, yanzu yaya zan yi kenan?" Kai haƙuri ka dage da addu'a, dan gaskiya kes irin naka ban taɓa gani ba. Tashin hankali iya tashin hankali Aryan ya shige shi, sai dai ya yarda da Allah ne ke yi. Haka ya baro asibitin jikinsa ba ƙwari. Ko da ya zo gun abokanan shi bai bari sun fahimci halin da yake ciki ba, suka tafi raka shi. Bayan addu'o'i da barkwanci da aka ɗan taɓa yayin siyan baki, kowa ya watse. Aryan ya kulle ƙofar falon. Sau da jin kowa ya fita ne yasa ta ɗago da kanta daga Cikin dukar da shi da ta yi. Fuskar ta ɗauke da fara'a suka haɗa ido da angon nata, murmushi ya mata, ita ma ta yi masa. Ƙarasawa gurin ta ya zauna kusa da ita, ya sa hannu ya shafo fuskar ta, ya ce, "Kin yi kyau amaryata, ta so mu je ki huta," ya faɗa haka yana mai ɗago ta. Manna ta yi da jikin shi suka haura saman gidan, suna shiga ɗakin ta ya zaunar da ita bakin gado, sannan ya ce yana ɗora mata hular kanshi akan ta. "Bari in yi wanka in dawo, kin ji ko?" Murmushi ta yi ta gyaɗa masa kai, sannan ya fice zuwa ɗakin sa. Ya yi wanka a haka ya ringa juya jikin shi a toilet ɗin, amma ko alamun motsi babu. Babu abin da ya fi bashi mamaki abin da yake ganin halittar tashi tana ƙara noƙewa kamar ta yara. "Bashin zina ne nake biya, Allah na sani, ka yafe mini," ya furta hakan a hankali. Alwala ya ɗauro ya zo ya sa kayan baccin shi, sannan ya koma gun Saudat. Ya sa ta ɗauro alwala suka gudanar da sallar nafila. Bayan sun idar ne ya kamo hannuwan nata ya ce, "Saudat, Allah ya sani ina ƙaunar ki fiye da tsammanin ki. Sai dai aure a tsakanina da ke ba zai yi ƙarko ba, dole zan sake ki." Jikinta ne ya kama rawa, bakinta na karkarwa, ta ce, "Aryan, mene maka da zaka sake ni? Dan Allah ka yi haƙuri." Ta faɗi hakan hawaye na biyo idanuwanta. Tausayinta ne ya kama shi, ya kamo hannunta, sannan ya ɗora akan jikin nashi ya ce, "Kin fi kowa sani ko ya sirrin jikina yake Saudat, yau likita ke faɗa mini gun ya mutu, ba zan kuma iya kwanciyar aure ba Saudat, shine yasa nake ganin ƙwara mu rabu kawai." Hawaye wani na bin wani ta ɗago ta dube shi tace tana murmushi, "Ƙaddarar mu kenan mijina, nagode da Allah ya sa mijina ta kowace siga in dai ya so biya mani buƙata ta yana yi, ko da ba da yanayin halittarsa ba. Allah baya rufe baki ya rufe ido mijina, ina son ka a haka, kar ka sake ni dan Allah." Sosai yi mamakin maganganunta wanda ya san ƙarya take ta ce babu komai bayan ya santa akan yanayin da take na buƙata. A fili ko cewa yayi, "To nagode matata, sai dai ba zan tauye ki ba, duk lokacin da kika ji kin gaji da zama da ni ƙofa a buɗe take." Rungume shi tayi tana faɗin, "Babu inda zani mijina, muna tare da kai." "To sake ni mu je mu kwanta," cewar Aryan yana ƙoƙarin raba ta da jikin shi. Miƙewa suka yi amma Saudat bata sake shi ba. Bakin gado ya je ya kwantar da ita, sannan shi ma ya zagaya ya kwanta, rarrafowa jikin shi Saudat ta yi ta sake nanike shi. "To a cici ai sai ki bar ni kuma haka mi bacci tun da babu aiki," cewar Aryan yana murmushi. Turo baki gaba ta yi sannan ta ce, "Ni dai gaskiya, amma ai a hakan nufin ka zan kwanta ina a matsayin amarya?" Dariya yi tare da cewa, "To ke da aka ce miki komai babu, to me kike so kuma?" A ɓangaren Fatima kuwa Saudat ce ta kira ta a waya. "Fatima, wai sai yaushe zaki zo gidan nawa ne?" cewar Saudat lokacin da ta kara wayar a kunnenta. "Anti, ni ko yanzu aka ce in zo gidanki zan zo. Hakan sai dai anti jarabawa muke yi, kuma mama ta ce na mai da hankali kan karatun." Fatima ta bata amsa a sanyaye. "Naji, amma kuna kammala jarabawar zaki zo sister, saboda ina buƙatar in ganki. Ina so in ga mun kasance guri ɗaya, hankali na sai ya fi kwanciya," cewar Saudat cike da kulawa da tausayi da nuna soyayya. "Insha Allahu anti, ina nan tafe." Shigowar Aryan ce ta sa Saudat kashe kiran, ta miƙe da sauri ta ƙarasa gurin nashi tana fara'a ta masa sanda zuwa. Rungumo ta yana murmushi ya ce, "Baby na ta yi kyau sosai, sai dai ta yi min laifi wanda sai na mata hukunci." Da sauri ta kama kunnuwanta tare da cewa, "Na tuba ranka ya daɗe. Ban san laifina ba, amma a gafarce ni." Rungumo ta yana dariya ya ce, "Wasa nake yi miki amaryata, mu je ki shirya ni." Ya faɗi gami da ɗaukar ta cik zuwa ɗakin nashi suna fara'a da kan da ta yi masa wanka cikin nishaɗi da ƙaunar juna har suka kammala suka fito, ta taimaka masa ya kintsa. Kai tsaye dining ta kai shi ta cika masa ciki da haɗaɗɗen girkin ta yana taimata santi. Rayuwa suke yi mai cike da so da ƙaunar juna, sau da rashin kusantar ta da Aryan baya yi sosai yake ɗaga hankalinta. Amma tana ƙoƙarin ɓoyewa don kar ya fahimta. A nashi ɓangaren duk inda ya ji mai magani yana zuwa karɓa ko Allah zai sa a dace, amma shiru. Hakan ne ke sawa duk lokacin da ya bushi iska yana yawan faɗa mata, "Baby, da zarar kin ji zaki cutu, please ki sanar da ni na sawwaƙe miki, kin ji ko?" Sai dai ta murmushi duk lokacin da zai ce hakan, dan ko a fuska ba ta nuna masa ta gaji. A ɓangaren Junaiha kuwa tsawon watanni 4 kenan Junaiha bata sa Aryan a idanuwan nata ba har ɗanta ya kwanta ciwo ya mutu, shi ma bata samu gaisawa daga gare shi ba. Gashi tana tsoron zuwa gidansu dan bata sani ba ko yanzu yayi aure. Lambobin shi ko ta kira ba sa shiga, wanda hakan sosai ya sa ta cikin tashin hankali. Dan yanzu tana son Aryan da dukkan gaskiyarta, ba ta jin komai, ba ta jin akwai abin da zai sa son shi barin zuciyarta. Yau da wuri Aryan ya dawo gida daga yawon neman Fatimarsa, kasancewar Sunday ne ranar bai da aiki. A gajiye ya shigo falon gidan nashi, inda nan ya samu bebin tashi a zaune tana kallon wani series a Zee World. Gefen fuskar ta ya shafa sannan ya zauna gefen ta yana faɗin, "Madan."
Yau sau nawa kika yi kukan abin da kike kalla a cikin tibin nan ne? Dariya ta yi tare da cewa, baby, ba adadi. In dai kuka ne na yi shi. Buga ƙofar falon da ake ta yi ne yasa suka yi shiru. Saudat miƙewa ta yi ta je ta buɗe ƙofar tana bin mai kwankwasawar da kallon tuhuma. Junaiha ce. Kallon uku saura kwata Junaiha ta watsa mata sannan ta ce, ke ce ke wace ce a gurin shi, me kuma kike yi a gidansa? Murmushi Saudat ta yi ta ce, ke ba gidajiyar ina ce zaki samu mace a gidan mijinta ki tsaya tambayar dan me ta shigo? Jin abin da Saudat ta ce ne ya sa shi miƙewa ya ƙarasa gurin da ya ga me yake faruwa. Ganin Junaiha tsaye baki buɗe ne ya sa shi ɗan tsorata kaɗan gami da jin nauyinta, dan sai yanzu ya tuno ma ya ce mata zuwan shi gidansu na ƙarshe. Aryan, da gaske matarka ce kayi aure ka bar ni? Cewar Junaiha muryar tana rawa. Kasa bata amsa yayi, wanda hakan sosai ya ɓata ran Saudat. Ta ce, me na tambayar shi kan abin da idanuwanki ya gane miki? Ko kallonta Junaiha bata yi ba, dan barikin da ke kan Junaiha babu shi akan Saudat. Junaiha, ki yi haƙuri, duk abin da kika ji ta faɗa gaskiya ne, matata ce ita ta sunna. Wasu siraran hawaye ne ke cin gudu a idanuwan Junaiha, jikinta har rawa yake yi, ta ce bakinta na harɗewa. Baka yafe min ɗin ba kenan yasa kai mini haka ko? Girgiza kai yayi gami da rintsa idanuwan shi dan ya tsani kukan mace, yace, na yafe miki mana Junaiha, wallahi ni na yafe miki. Za ta yi magana Saudat ta riga ta a fusace ta ce, na sha matuƙar wahala kan in samu mijina, dan haka babu wata yar iska wallahi da za ta wani biyo min shi gida tana tuhumar sa bai aure ta ba. Na baki minti ɗaya tal ki fice mini daga gida, in kuma ba haka ba wallahi sai na toye ki. Tuyar da mijinki ya yi wa zuciyata a halin yanzu ya fi ƙarfin duk wata tuyar zahiri da kike ikirarin yi min. Aryan, har abada da san ka zan mutu wallahi. Na gode, ta faɗa haka gami da juyawa ta bar gurin. Junaiha, please ki tsaya ki saurare ni, cewar Aryan yana ƙoƙarin binta a baya. Saboda ta damƙo shi suka koma falo ta kulle ƙofar. Daidai lokacin da Junaiha ta waigo dan jin me Aryan din zai ce mata. Ganin sun shige sun kullo ƙofa ne ya tsananta kukan nata. Da gudu ta juya ta fice daga gidan zuwa gida, hankalinta a matuƙar tashi. Shi ko Aryan suna shiga falon murtuke fuska yayi, dan dai ya ga ruwan kishi da masifa a idan Saudat, hakan ne yasa ya haɗa rai gudun kar ta ga kafar raina shi. Wace ce wannan Aryan? Cewar Saudat cikin fushi. Tsohuwar budurwa ta ce, ba ta amsa ba tare da shayin komai ba. To akan me za ta biyo ka har gida ai tun da kayi aure? Alakar da take tsakaninku ai sai ta goge, ta faɗi haka tana huci. Lokacin da na auri Zainab ke goge alakar da ke tsakanina da ke kika yi? Luke Saudat, ni mijin mace huɗu ne. Da nakashashen jikin naka kake wannan ikirarin? Cewar Saudat ba tare da tsoron komai ba. Maganar ta sosa ransa, amma sai ya cije ya yana murmushi. Ya nakasa ne saboda irin cin da ya ringa yi wa kadangarin bariki wanda suka gaji da suka ci gajiyar shi. Ni kake cewa kadangarin bariki Aryan, duk da halaccin da ne maka? Ta faɗa haka tana kuka. Miƙewa ya ce, muka yi wa juna dai, ta wani fannin ma aini na yi miki. Yana kaiwa nan ya wuce ya bar ta tsaye a gurin tana kuka. Ko da ya shiga ɗakin nasa rasa abin da ke masa daɗi yayi, dan kansa gaba ɗaya ya kulle. Su dama mata haka suke in tsiyarsu ta tashi. Lambar Junaiha ya fara kira, sai dai ta jima tana ringin sannan ta ɗaga. Ko da ta ɗaga kuka ta saka mishi. Shiru yayi yana sauraron ta, idanuwan shi a rufe, dan Allah ya sani yana son Junaiha duk da munanan ɗabi'unta a baya. Shi yasa kukanta ke taɓa mishi zuciyar shi. Please baby, bana son wannan kukan, please, ya faɗa hakan a taushe shi. Cikin muryar kuka ta ce, ka ɗauka rasa ka a rayuwata shi rashi ne da zan maida shi kwana kusa? Waye ya faɗa miki kin rasa ni? In kamo shi in zane shi, ya faɗa haka cikin sigar zolaya. Murmushin ƙarfin hali ta yi sanin ta ce, Aryan, wallahi mutuwa zan yi, ta faɗa haka muryar tana rawa. A gidana zaki mutu baby, ki daina cewa haka, kullum kina raina, damuwa ce ta mini yawa ne neman wata yarinya shine yasa kika ga ban sake bibiyar ki ba, kuma a cikin hakan ne Saudat ta zama mata a gare ni, amma ke ma zan shigo da ke gidana, dan Allah ki yi haƙuri. Na sani Aryan, in ba namiji mai ƙarfin imani ba babu wanda zan wa abin da ne maka kuma wai har ka saurare ni. Na san san ba mu dace ba, amma wallahi kina ƙara faɗin hakan wallahi sai mun samu saɓani, ya katse ta da faɗar hakan. Tuba nake yi, ta faɗa kan a taushashe. Sai da ya kwantar da hankalinta sannan suka yi sallama, ya sauke ajiyar zuciya sannan ya miƙe ya wuce ɗakin Saudat. Kwance ya same ta tana kuka. Dukan wasa ya kai wa jikinta sannan ya zauna a gefen gadon yana faɗin, ni dai mu je ki yi min wanka sai ki dawo ki ci gaba da kukan naki. Kuka ta sake fashewa da shi tana tura hannunsa a jikinta. Saudat, duk fa abin da ya faru ba na kuka ba ne ba, ke ce kika janyo, don haka ki cire komai a ranki. Gori kika yi aka baki amsa, to me na damuwa in dai da gaskiya? Mikewa ta yi zaune sannan ta ce cikin kuka, Aryan, ni fa matarka ce, bai dace a ce ka rinka ce min kadangarin bariki ba. Look Saudat, abin da na faɗi ƙarya ne? Ban taɓa kwanciya da ke kafin mu yi aure ba? Ka taɓa, ta bashi amsa a sanyaye. Good, tunda kin san cewa na taɓa kwanciya da ke kafin na yi aure, Kai haƙuri, kishi ne rufe mini ido, ta faɗi hakan tana mai katse shi. Ko zaki kishi da ni ai sai ki yi ni hankali, kuma ni da ke ban ce miki ba zan ƙara aure ba, so dan kin ga Junaiha ai bai dace kuma ni ki ci mutunci na ba. Kai haƙuri amma please, ita ɗin wace ce? Murmushi yayi ya ce budurwata ce. Ta aure ko ta meye? Ta faɗa haka a sanyaye. Ta aure sau da tashi mu je ki min wanka, ya faɗi lokacin da ya gama cire kayan jikin shi. Babu su ta tashi ta bi shi toilet ɗin, wankan ta masa amma jikinta a matuƙar sanyaye, dan in dai auren Junaiha zai yi to ta fahimci kwananta ya ƙare. Shi ko bai sake bi ta kan maganar ba har tsawon sati guda, sannan ya shirya ya je gidan su Junaiha. A mota suka zauna kamar yadda ya buƙata. Tsananin farin cikin da ta shiga na ganin Aryan ba zai misaltu ba. Bayan sun gaisa ne ya ce, Junaiha, ban zo gunki dan wata soyayya ba. Dan mun jima cikin ta, na zo ne in sanar da ke wani matsala wacce za ta sa ki fahimci ban da burin yaudarar ki. Shiru ta yi tana ɗan sauraron sa. Junaiha, batu na gaskiya, ko na aure ki cutar da ke zan yi, dan batun mu'amala ta aure ba abin da zan iya miki sakamakon gabana da baya aiki a yanzu. Da sauri ta ɗago ta dube shi ta ce, to kuma ta ya kai aure ko dai ni ce baka so Aryan? Junaiha, ke shaida ce ranar da kika kwana a gidana kin san irin abin da na zubar. To wannan shine sanadin komai wallahi. Kuma sau da sai bayan an ɗaura aure na da ita duk to yayi mini bayanin abin da yake faruwa, kuma ita ma na faɗa mata cewa ga abin da yake faruwa, ta ce za ta zauna a haka. Ni ma na shirya duk a yanda kake, amma Junaiha dan fashi ake aure, ta ya zaki zauna ba ma kasancewa tare? Cikin rashin fahimta ya ce menene? Yana kallanta tana wani limshe ido, riƙo hannun shi ta yi. Da irin waɗannan zantukan naka zaka ringa gamsar da buƙatata kamar yadda ka nuno ni yanzu. Ta faɗi haka tana lashe leɓe. Murmushi ya ɗanyi dan ya fahimce ta, ƙwace hannun shi yayi ya ce Junaiha, ba kya ji, Allah ya shirya mini ki. Amin baby, ta faɗi haka tana murmushi. Zan turo gidanku a yi magana, sai ki zo mu haɗu a nemo wa ku nema wa mijinku magani, ya faɗi haka yana dariya. Murmushi ta yi tare da cewa dan ma kasawa za a yi kowa ya ɗauka, da wallahi wawa zan yi. Ki faɗa wa Hajiya ranar Sunday zan turo. Daga haka suka ɗan taɓa hira, ya mata sallama ya tafi. Aryan, ta yaya zaka tara 'ya'yan mutane a gidanka baka iya sauke nauyin su? Jabir, so na suke yi kuma sun gamsu da zama da ni a haka, kaga ko ba zan bar su shiga wani hali ba, kawai dai ka taya ni da addu'ar samun lafiya abokina. Gaskiya ina ga fa sai mun haɗa da zuwa gurin masana addinin musulunci mun yi bayanin matsalar ka, in suna da maganin, dan ni abin ɗaure mini kai yake yi, cewar Jabir cikin damuwa. Kai ma kenan Jabir, kanka ya ɗaure, bare ni kuma na kasa sanar da ɗan uwana halin da nake ciki wallahi. Za mu yi iya yin mu, in ya gagare mu sai ka sanar da su. Haka dai suka tattauna matsalar da yadda za su shawo kanta. Auren mu da Junaiha ranar Saturday ne. Saudat, ina so ki bani goyon baya please, cewar Aryan lokacin da ya kai mata kayan faɗin kishiya. Idan ta fal hawaye ta ce Allah ya sanya alheri. Daga haka bata ƙara cewa komai ba, ta fashe da kuka. Masu saurare, a nan za mu dakata, ku dakace mu a shirinmu na gaba.